أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 5 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1446 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Disamba shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyyina afdalu salatu wa atammu taslim. Ci gaba da karatu daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna cikin wannan babi da yake ce ma babu zikiril mauti wa qasril amal, babin ambaton wato mutuwa. Mutuwa ita ce mai rusa jin daɗi, sannan da takaita buri. Idan mutum zai yi buri ya takaita, ya yi tunanin yawaita alherin lahira ta wajen aikata abin da Allah ya yi umarni da wajen yin jifa da abin da Allah ya hana, don ya tara abin duk da yake so a lahira. Abin da kake so a nan duniya ba zai samu duka ba, wanda dai zai samu zai samu gwargwadon yadda Allah ya so, amma abin da kake so baki ɗaya ya samu, wannan sai a gobe kiyama. Ya kamata duk bawa ya san wannan da kuma takaita buri. To su ne muke ta karantawa bayan karanta ayoyi da dama a cikin Alkur'ani mai girma, a cikin surori mabambanta, ayoyi da yawa wanda suke ambatan mutuwa da muka gansu iri daban-daban. Kowane rai zai ɗanɗana mutuwa, babu ran da ya san a ina ne mutuwa za ta riske shi, babu ran da ya san me zai aikata gobe. Idan ajali ya yi babu jinkiri, ajali na zuwa shi kenan fab kwab ɗaya za a yi. To wannan duk yana bayani ku yi ƙoƙari abin da Allah ya baku na arziki ku ciyar tun kafin mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikinku. Allah baya jinkirta ma rai idan ajalin ran ya sauka, da zaran ajali ya zo kwab ɗaya ake mishi. Sannan lalle ne kada ku yadda cikin wanda idan mutuwa ta zo musu za su ce da dai a dawo da mu nan duniya don mu gyara ko ma ya aiki mai kyau cikin abin da muka tafi muka bari. Allah zai ce a'a. Idan an hura ƙaho babu wata dangantaka da ta rage a wannan rana, babu kuma wanda zai tambayi juna. Wanda ayyukan shi suka yi nauyi su ne waɗanda ayyukan suka yi nauyi su za su ci nasara, wanda ayyukansu babu nauyi sun yi asara, kuma za su tabbata cikin jahannama, za su dawwama cikin jahannama, ta inda za ta dinga musu kwalli tana lulluɓe su ita wutar jahannaman. To duk dai ayoyi da muka karanta wanda suke ambatan mutuwa, mun tsaya kan hadisin 576. Mun gane ko? Mun karanta hadisin 575, a kan shi muka tsaya. Za mu tashi kan hadisin 576, shafi na 198. قال الإمام النووي رحمه الله ونفعنا الله بعلمه. الإمام النووي Allah ya ji kanshi, Allah ya amfanar da mu da ilimi na Alkur'ani da ilimi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya tattara a cikin wannan littafi. Ya ce wa Anas radiyallahu anhu qal, daga Anas Allah ya yarda shi ya ce khata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama khututa, manzon Allah ya yi zane ko ya yi zane ba ɗaya ba, ya yi zane da dama. Faƙala, sai manzan Allah ya ce bayan abubuwan da ya zazzana na zanen da ya yi, ya ce hadal insan, nan Mutum kenan. A wannan zanen manzon Allah ya ce wannan mutum kenan. Ya ce wa hadha ajaluhu, sai kuma ya ƙara yin gaba cikin abubuwan da ya zana na zane, sai ce to ga ajalin mutum, wannan shine mutum, wannan shine ajalin mutum, haka ya faɗi. Fa bainama huwa kadhalik, yana nan haka cikin wannan yanayi, idh jaa al khattul aqrab, sai ga zane mafi kusa ya zo mishi. Gane ko? Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, Abdullahi dan Mas'ud shi kuma ya ce خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مربعا, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zane mai kusurwa huɗu, ya yi zane mai kusurwa huɗu, ma'ana mai ɓangare ɓangare guda huɗu. Wa khatta khattan fil wasat, sannan kuma ya yi zane a tsakiya, kharijan minhu, waje da wannan zanen mai kusurwa huɗu. Mun gane ko? Wa khatta, sannan kuma ya yi zane khutatan shigaran, wasu zane waɗanda suke ƙanana, wasu 'yan zane da suke ƙanana, ila hadha alladhi fil wasat, zuwa ga wannan da ke cikin tsakiya, min janibihi alladhi fil wasat, na gefen shi ɗin da yake tsakiya. Fa qala, sai manzon Allah ya ce hadha al insan, to wannan shine mutum. Wa hadha ajaluhu, waɗannan zanen da kuka gani da suke gefe shine ajalin shi. Muhitan bihi, da suka kewaye shi su wannan ajalin, ajalin ya kewaye shi, bayan da za a yi ya tsallake sai ajalin ya cafko shi inda lokaci ya yi. Au qad ahata bihi, koko ajalin shi gashi ya kewaye shi, ba yi da wurin tsira sai ajalin nan ya cafke shi. Wa hadha alladhi huwa kharijun, wannan kuma da kuka ga na zana na waje, amaluhu, shine abin da mutum ke yi na buri, gurace guracen mutum kenan. Wa hadhihi al-khutatu sighar al-a'rad, wa'annan kuma 'yan zanuka ƙanana da na zazzana su ne al'arad, abubuwan da suke bujuro wa mutum na matsalolin rayuwa, na rashin lafiya, su ne wa'annan ƙanana ƙananan. Fa in akhta'ahu hadha, idan wannan ya kuskure bai same shi ba, na hashahu hadha, to wannan zai mangare ya same shi. Wa in akhta'ahu hadha, in wannan ya kuskure shi, na hashahu hadha, wancan zai same shi. Wa'annan abin da ake ce ma al'arab su ne matsaloli, cututtuka, damuwa iri-iri, bala'o'i. In ya tsira daga wannan, ba zai tsira daga wannan ba. Kamar takobi ne, in aka kai mai sara ya goce, za a ƙara dawo da saran. Haka yake ko ina, kuma kaifi ne. To in ya tsira daga nan, wancan zai make shi. Rawahul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Wa hadhihi suratuhu, wannan ne surar shi. Akwai littafan da malamai sun rubuta wannan zanen, domin akwai cikin sahabbai, cikin sahabban akwai wanda tunda manzo Allah ya zana musu, ɗaliban sun zana musu, shi ma ya zana ma malaman shi, almajiran shi, shi ma ya zana ma almajiran shi, shi ma wannan almajiran ya zana ma almajiran shi. To akwai zanen nan da ba a kawo zanen ba. To amma sun da littafin ba ainihin shi ba ne, shi yasa ka ji ya ce mana ga ma surar zanen. Mun fahimta ai ko? Yau akwai surar yadda zanen take. In kana so kai browsing, in kai browsing zaka gani. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qal, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce badiru bil a'mali sab'an, ku yi rige-rige, rige-rigen wajen aiki, ku riga wasu abubuwa bakwai, ku yi ‘yan rige-rige da wa'annan abubuwa bakwan tun kafin su zo, a ce kun yi ayyuka iri daban-daban. Hal tantaziruna, shin har akwai abin da kuke jira? Illa faqran munsiyan, sai talauci mai sa mantuwa, fatara mai sa mantuwa, kamar irin fataran Najeriya da ake ciki, irin wannan fataran tana sa mantuwa.
Malam, shinkafa ne ko yau da na je shago aka ce shinkafa list da ake da ita, ita ce wacce take 3,000 da za a auna. Mun fahimta ko? To kuma mu da muke da iyali mai yawa, sai an za a dafa misali a rana sai an dafa kwano uku a dahuwa ɗaya. Kaga yawan talaucin zai mantar da kai malam, shi yasa a yi gaggawa a yi aiki. Mun fahimta ko? Muna cikin damuwa iri-iri, ga kuma shiri da ake yi na haraji da za a ƙara a kan harajin da ake biya. Shi ma in dai ba kuma wani taimako na Allah ba, in dai har aka yi hakan to za a faɗi, saboda dala tana ta floating. Da a can baya harajin bai kai irin yadda ake karɓa ba a yanzu, kuma dala tana nan da ɗan lafiyarta, to yanzu ta barkace, ko wance naira tana nan da ɗan lafiyarta, yanzu naira ta haukace, ta firgice. A da 2015 wanda ke da miliyan 100, ko wance wanda ke da miliyan 20, yanzu wannan kuɗin in kana da miliyan 100 a yanzu daidai suke da kamar wancan miliyan 20 ɗin a wancan lokacin. Wannan miliyan 20 da kake da su a 2015 da wannan gwamnati ta APC ta zo zuwa yau, to wanda ke da miliyan 20 a can baya, yanzu in miliyan 100 kake da shi daidai take da wancan miliyan 20 ɗin. Yanzu miliyan 100 a wurin masu kuɗi, kai mu ne da ba mu da kuɗi muke ganin girmansu, amma su yanzu ba kuɗi ne masu yawa ba, saboda ba za su share hawaye ba. A da idan ana biyan ka albashi, kuma idan ka lura da albashin da ake biya a irin kamfanoni ko wuraren ma'aikatu ɗaiɗaiku, waɗanda suke ma hajiyoyi tuƙi, da waɗanda suke ma alhazawa tuƙi, da wanda suke tuƙa yara su kai su makaranta, da waɗanda suke gadi a wuraren da ake wata sana'o'i ko ake wata hada-hada da sauransu, albashin da ake biyan sa a wancan lokacin zuwa yanzu da kayayyaki suka hauhawa, su albashin yana nan shi bai karu ba, komai ya karu. Wato babu abin da bai tsawo bai girma sai albashi a irin yadda ake. To shi yasa za ka ga cewa dole abin da za a ci zai gagara. To amma sai dai abubuwa huɗu ne za su fitar da mu. Tawakkali, tawakkali irin na tsuntsaye tare da jajircewa, imani ingantacce cewa Allah shi ke sarrafa duniya, duniyan tashi ce, halittun nashi ne, mulkin nashi ne, shi ke sarrafa kowa. To ka yadda ka yi wannan imanin. Tuba, a tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala, a kiyaye irin ayyuka da suke sa Allah ya yi fishi. Sannan kuma a yaƙini, na ka sami yaƙini cewa mafita daga wurin Allah za ta taso. To idan aka yi haka sai a samu kuɓuta, in dai da gaske aka yi din, in dai da gaske aka yi imanin sai a samu kuɓuta. Aya ta Alƙur'ani ta ce walau anna ahlul qura amanu wattaqau, inda mutanen garuruwa za su yi imani kuma su ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama, da mun buɗe musu albarkoki daga sama, da mun buɗe musu albarkoki daga ƙasa. Walakin sai dai kaico kazzabu, ƙaryatawa suke, suna ƙaryata ayoyin Allah na shari'a. Fa akhadnahum, sai muka kama su, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suke aikatawa na ayyuka masu muni, sai suka tarar da kamun Allah madaukakin sarki. To kan mu yadda mu zama irin wa'ancan. In dai ka kiyaye abubuwan nan guda huɗu da aka ji na faɗe su, to su ne maganin kowace irin fitina a kuma kowane irin zamani. Amma lalle ne ana cikin damuwa, ana cikin tashin hankali a hakan da ake yi. Wa'annan abubuwan za su yi magani, amma babatu ba zai magani ba. Gwamnati ce za ta yi abu, babatun me za ka yi wannan? In gwamnati ce za ta yi abu sai ta yi, me iya hana ta? Kawai Allah. Amma yanzu gwamnati ta ce ga wani policy an kawo za a yi, Wallahi ba wanda ya isa hana ta. Malamai ba ku isa ba, talakawan gari ba ku isa ba, babatunku ba ku isa ba. Wanda za su iya su ne 'yan majalisu wanda ake ce ma legislative, House of Representatives da Senate, su ne suke yin dokan nan, tasirinsu. To amma shin yaya suke, nagartattu ne ko kuma mafiya yawan su batattu ne? Wannan shine abin fassara, shine abin kallo. To shi yasa mu mayar da al'amarinmu zuwa ga Allah, mu daina nuna tashin hankali, mu daina tsine-tsine. Ko mu da kuka ko a wajen huɗu ba mun yi magana, mun yi magana ne kawai dan dai maganan awareness, ba wai dan a harzuka mutane ba, ko dan a ziga mutane, ko dan a nuna cewa za mu yi bore, ko dan a nuna cewa zama da za mu iya. A'a, kawai illa iyaka na faɗi ne dai. Mun faɗi cewa shi shugaban ya ji tsoron Allah, ya gane cewa ba nan duniyar ce kadai ba, akwai lahira, to sai a samu nasara. Haka nan su 'yan majalisu da za su yi dokokin, in suka ji tsoron Allah, suka ji tausayin halin da za a shiga da damuwar da za a shiga, su gana akwai lahira, shikenan kaga duk sai mu haɗu mu tsira, mu samu sauƙi da mu da su. In ko suka wannan, ai sun kusan mutuwa. Duk kowa nan da ku gani ya kusan mutuwa. Nan da shekara 50 maganan wasu ake ba, ba su ba. Dukkan wayannan tsofaffin nan da kuka gansu, wanda suka yi shugabanci daga 1999 suke raye zuwa yau, da waɗanda suka yi shugabanci kafin dawowan siyasa a can gaba da nan da shekara 50, duk ba su. Wanda yana da wuya ma mu in dai ba yara a cikin wannan, kamar dai yana da wuya a ce mutum ya nanata shekarun shi, a ce ɗan shekara 50 ya ƙara wata 50 a kai su zame 100. A yana da wuya ko da sauƙi? Eh, akwai wahala, gani. To shi yasa an aka ba da shekara 50 duka gaba ɗaya ba su, wasu ne daban. To a nan ne za a je a ga duk abin da aka aikata. Allah zai ce na baka shugabanci a kawo mutane, ka sa musu da jin sauƙin rayuwa, saboda an mayar da magana Allah yanzu ka kai lalla ku ne wannan magana Allah da Allah ka Allah ku ne magana manzon Allah ya ce ku ne magana Allah ya ce da Allah ku ban mu. Amma ce an dan abin da Allah ya ara mana na rayuwa, wallahi ne ya ruda mu, an mance, an rude, ana kallo kawai, ana toro ko ana jijji da kai. Kuma nan wallahi ai shekaru ne kaɗan. Wayannan tsofaffi dai, wayannan da suka yi mulki 1999 zuwa yau, da wayanda suka yi kafin su suka rage suke raye, a an kusa kai su rami, kaɗan ya rage a kai su rami. To shi yasa wannan shine abin duba. Allah dai ya samu dace, Allah ya sa mu nasarar tafiya. Talauci mai mantarwa ko aw ghinan mutghiyan, ko wadata mai sa ɗagawa. Mun dai san ɗagawa ko? Allah ya mutum wadata, arziki mai ƙarfi, ya sa yana jiji da kanshi, yana ganin shi wani ne, ga ɗagawa, ga isa, ga toroko, ga yana tafiya yana ɗange shi, yana magana yana ingina, yana waige ɗaiɗai. Shi ne abin da zai iya samuwa. Ko dai ka faɗa layin talauci ko ya sa ka cikin damuwa, ko ka faɗa layin wadata ya mantar da kai, kana ganin kawai ai kai ka isa. Au maradan mufsidan, ko cutar da za ta bata mutum. Ana nan kaji an ce mutum ai ko magana bai iya yi ba, kaji an ce bai gane kowa, kaji an ce bai iya tafiya, yana nan kwance, kaji an ce ai ya samu paralysis. Ga su nan iri-iri cututtukan zamani da aka same su. Ko kaji an ce koda ta tarwatse, ta daina aiki da sauransu, sai an dinga mai dialysis. A ga dai masifu nan iri-iri. Yasa ka yi ƙoƙari wajen aiki, in azumi ne, zuwa makaranta ne, sauraron karatu ne, koyon karatun Alkur'ani ne, koyon fiƙihu ne don ka san addini, yawan yin sallah, yawan yin karatun Alkur'ani, yawan aikata alheri, sadar da zumunci, duk kai ta yi kafin ɗaya daga cikin ukun nan ya zo maka, ko kafin ɗaya daga cikin bakwan nan su zo maka. Mun ji dai ga talauci mai sa mantuwa, ga wadata mai sa ɗagawa, ga rashin lafiya mai destroying mutum, ya ɓata mutum. Au haraman, ko tsufa mufannidan, wanda zai ƙara da mutum, shikenan yana nan kawai kullum yana gida. In tsufa ta yi tsufa, mutum ai bai fita, yana gida, shikenan kawai ba fita. Mun fahimta ai ko? Nan yawanci ba ku cika ganin haka ba, amma kamar mu da ke zuwa ƙauye muna ganin haka. Akwai tsofaffin da za ga cewa dama duk in ka je sai ka je ka gaishe da su, saboda su kullum suna cikin ɗaki, ba sa fita, ba sa zuwa jam'i da su dan ba za su iya ba.
In kaga sun fita, dole ce ta same su. In za su yi bayan gida, a nan za a kawo musu. In za su yi fitsari, a nan za a kawo musu. Dan abincin da za su yi dan gwaguya, a nan za a kawo musu. Dan kokon ko dan farau farau da za a ba su, a nan za a kawo musu. In za a yi musu wanka ne, za a cicciɓe su a kai su bayi a musu wanka. In an gama, a cicciɓo su a dawo da su. In sanyi ya dame su, akwai dan hantsi, a cicciɓo su a fito da su. A haka suke. Wannan wato tsufa wacce take mai gurɓata jiki ko mai gurɓata hankali ko mai gurɓata tsarin jiki, system na jiki ya riga ya tafi. Suna nan kawai a wuri guda, ko da yana nan akan wheelchair, sai dai a turo shi. To wannan tsufa shi ma yana nan zuwa. Au mautan, ko mutuwa, mujhizan, shi mutuwan wanda kawai nan da nan sai dai ka ji an ce ai wane ya mutu, ko da an harbe shi, ko ya yi hatsari, ko wani abu ciwon ciki ya murɗe shi, ko gini ya faɗo mishi. Ga dai abun nan, nan da nan sai dai ka ji an ce ya mutu. Kamar jiya ina komawa da daddare gaishe da mahaifiyata, akwai wani yaro na san shi da yana nan yana zuwa, muna da alaka da shi, yana zuwa nan gidana. Ka ce yaro ne, an sa rana nan da aure, aure bai ma kai wata guda ba zai yi aure. Aka ce a Dogon Awo an harbe shi. Jiya aka harbe shi a Dogon Awo. Eh, a'a, wannan hanyar na Dogon Dawa ko Dogon Dawa nan Birnin Gwari, an harbe shi. Kenan bai kai shekara 23 ba yaran, 20 zuwa 22, an harbe shi. To haka abubuwan suke. Awi Dajjal, ko Dujal. Yanzu da ku gani cewa hanya ce muka kama ta bayyanan Dujal. Dama kamun Dujal ya bayyana, rayuwa za ta yi tsada a duniya. Kun ga yanzu halin da ake ciki kenan, rayuwa ta yi tsada. Yanzu da ku gani, idan ka tafi Hayin Rigasa, ka je ka je me ake ci na abinci yanzu, har dusa ta awara ana dabara ana ci. Dusa da ka gani, ana cin dusa. Bayan nan yanzu da ka gani dankali nan, sweet potato ɗin nan, in an fere shi ana shanya shi, in ya bushe sai a niƙa a tuƙa tuwo a ci. Ba a taɓa sanin wannan ba sai a yanzu saboda tsananin rayuwa. Akwai mutane da dama da ka gani, ba tatsuniya ba ce ba, su ɗaya suke iya cin abinci a yini. Akwai wani lokaci da wani bawan Allah ya zo ya faɗi min damuwar da yake da shi, na kawo shi wurin Alhaji Bello da yake riƙe mana asusun tallafi, aka tallafa mai da naira 30,000. Da ya faɗa abin da yake ɗauka na albashi a nan 44, kuma daga Hayin Rigasa yake tahowa, a ƙasa yake takowa, a ƙasa yake komawa, naira 30,000 ake biyan shi kafin ma a shiga cikin wannan inflation ɗin ne. Shi kan shi kaɗai ba zai ishe shi ya ci abinci ba, ko zai isa a kwana 30 shi kan shi kaɗai? Kuma bai da wata dabara da zai yi, iya wannan hanyar ce zai yi. In ya bar aikin ya rasa gaba ɗaya, gara ma kana yi. To a irin halin da ake ciki kenan yanzu da ku gani da yawa. Wannan ne dalilin da ya sa mutanen da suke talakawa na cikin zukatansu, talaka na cikin zuciyarsu, suna tausayin talaka, suna rayuwa da talaka, suna ganin yadda talaka ke yi. Shi yasa za ga cewa irin wannan policing ake nuna cewa ba daidai ba ne ba, wai dan ana yi ne na fito na fito da gwamnati ba, a'a, ba daidai ba ne ba, ga abin da zai biyo baya. Allah maɗaukin sarki ya kare, Allah ya sa mu samu sauƙin rayuwa. Wanda kuma duk suke nema su samu cikin matsi na rayuwa, idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su su gane, Allah ya buɗa musu su gane. In ko har ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah ya canza mana wanda suka fi su alheri, Allah ya kawo mana masu alheri. To mun dai ji aiko dama shi sanda Dujal zai zo, rayuwa za ta yi tsanani a lokacin. Mutane na da bukatan duk abin da suka sama, kamar na wanda yake ruwa ne, duk abin da ka miƙo mai, ko takobi ne, riƙewa zai shi dai ya haye tudu. To a irin wannan lokacin rayuwa ta yi tsanani, ba abinci, ga damuwa, ga kunci ya zo, shine za a samu Dujal zai zo daga cikin bala'i da masifa, yawaita waɗanda suka bi shi, ya yalwata su da jin daɗin rayuwa, ya yalwata su da abinci, ya kawo musu walwala da abubuwa iri-iri. Waɗanda suka bi shi, shi kenan iya daɗin kenan, daga nan sai wutar jahannama.
Mun gane ko? Shi yasa manzon Allah ya ce awi Dajjal, ko kuma dujal, fa sharru ghaibin yuntazar, shine mafi sharrin wanda ya faku ake jiran shi. Awi sa'a, ko tashin kiyama. Dama diya daga cikin somu-somun tashin kiyama a irin halin da muke ciki, shi ma yana daga cikin somu-somun bayyanan dujal, somu-somun tashin kiyama. Manzon Allah ya ce wa sa'a, ita kuma tashin kiyama, adha, ta fi sanya ɗimuwa, wa amar, kuma ta fi ɗaci, ta fi duk abin da ake cikin nan ɗaci. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisin, wa qala, ya ce hadithun hasan, ya ce hadisi ne hasan. Wa anhu qala, daga Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akthiru dhikra hadhimil ladhat, ku yawaita tuna mai rusa duk wani jin daɗi. Ku yawaita tuna mai rusa jin daɗi. Shine waye mai rusa jin daɗi? Duk wani jin daɗi da ke tunani, mai zai rusa wannan jin daɗin? Ya ce almaut, mutuwa. Ko yawaita tuna mutuwa. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi, al-Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa qala, yake cewa hadithun hasan, ce wato hadisi ne hasan. Hadisi 580 shine na ƙarshe a cikin wannan babin. Yake cewa wa an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, daga Ubay dan Ka'ab, Allah ya yarda shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance, idza dhahaba thuluthul layli, idan ɗaya bisa ukun dare ya tafi, qama, sai ya miƙe ya bar kwanciya, faƙala, sai ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullaha, ku tuna da Allah. Ku karanta Alkur'ani kenan, alama ce da tunawa da Allah. Ku tashi ku yi sallah, alama ce da tunawa da Allah. Ku karanta Alkur'ani kuna masu bibiyan fassaran, kuna masu kallon ayoyin Allah. Ku fito ku ga ayoyin Allah, tunawa da Allah kenan. Mun gane ai ko? Manzan Allah yakan ce ja'atir rajifa, lalle ne ku sani cewa hura ƙaho na farko ya zo, tatba'uha radifa, hura ƙaho na biyu kuma na biye da na farkon nan. Yakan faɗi haka. Ja al-mautu bima fihi, mutuwa da duk abin da ke cikin mutuwa ta taho. Ja al-mautu bima fihi, mutuwa da duk abin da ke cikinta sun taho. Qultu, Abu Huraira ya ce, ni Ubay ibn Ka'ab ya ce, ni sai na ce ya Rasulullahi, ya manzan Allah, Allah inni ukthiru salata alaik, lalle ne haka al'amarin nan yake a tsakanina da Allah cewa ni ina yawan yi maka salati. Ma'ana in irin wannan lokacin yayi, in dare yayi, kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka aje waya da intanet, wannan smartphones da intanet, ka aje su, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Idan ɗaya bisa ukun dare ya shiga, ka karanta Alƙur'ani, ka yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah wala ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Kai istighfar, kai salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine wannan sahabi ce, ni ko ina yawaita yi maka salati ya Rasulullah. Sai ce to tunda haka ne yanzu, fa kam aj'alu laka min salati, nawa zan sa maka na salatin da zan yi, ya ya kamata da na yi? Tunda an ce a tuna mutuwa, sai yake ganin to ai akwai bukatan ƙari kenan, to yaya zan yi dan in ƙara? Ƙala, manzan Allah ya ce ma shi ita ka zaɓin ka iya abin da ka zaɓa ka ƙara. Ƙultu, sai na ce a rubu, in sa ɗaya bisa hudun abin da zan yi duk salati zan maka ya Rasulullah. Ƙala, manzan Allah ya ce ma shi ita, abin da dai kake so.
Fa in zitta fa huwa khairul laka, in ma ka ƙara alheri ne a gare ka. Qultu, sai na ce, fa nisfu, to rabi ya Rasulullah. Qala ma shi ta, yace abin da ka so. Fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara alheri ne a gare ka. Qultu, na ce, ya Rasulullah, fa thuluthaini, 2 bisa 3. Qala, yace ma shi ita, abin da ka so. Fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara alheri ne gare ka. Qultu, sai na ce, aj'alu laka salati kullaha, duk abin da zan yi zan aje komai, salati kawai zan ta yi, cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yace shi zan tayi, zan tayi, zan tayi, ya zama iyaka abin da duk zan tayi kenan gaba ɗaya. Ƙala, sai yake cewa, idan kenan tukfa hammaka, duk wata damuwa ka za a isan maka daga gare ta. To yanzu kaga an baka satan ansa. A cikin irin wannan hali da ake ciki da kunci na damuwa, kawai in dare yake ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati baki ɗayan daren. Ma'ana baki ɗayan abin da kake yi cikin dare ya zaman to kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan kana haka za a isan maka daga damuwa ka. Ba dai abin da za a ci a sha shine yanzu ya zama mana issue ba. Ka san yanzu ɗan Najeriya, yanzu fa da ka gani ɗan Najeriya a cikin kashi 100 wanda abin da za su ci su sha da kiwon lafiya da makarantar iyalansu da sauran hidindimu ba issue ne a wurinsu ba, ba su kai kashi 10 ba a cikin 100, ba su kai ba. Wanda ba su abinci bai tsorata su a yanzu, da hidima ba ta firgita su, ba su kai kashi 10 ba cikin 100. To idan kana son irin wannan damuwan a yi maka maganin, to ka tasa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama a gaba. Wallahi za ka yi kallon yadda al'amari zai dawo ya juye. Sai dai da yake ba ma yi ne, shine inda ake samun illa kenan. Muna tushen maganin, amma kuma mun kasa mu nemo magirbi don mu ci saiwar, mu je mu jiƙa mu sha. Shi yasa muke fama da damuwa iri-iri da ake ciki. Jama'a, ana gane ai ko? Wa yughfaru laka dhanbuk, kuma za a yafe maka duka laifinka. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaci wannan hadisin. Wa qala, yace hadithun hasan, yace hadisi ne hasan. Jama'a, mun ji abin aiko? Allah madaukin sarki da ta da mu. Shi yasa wannan abin da kuka gani, abin da za mu tasa a gaba, mu tasa yi ma manzon Allah salati, mu tasa shi a gaba, wannan kuncin rayuwar za ta fita. Duk wanda talauci ya dame shi, ba wai in talauci ya dame ka je ka ƙara aure ba, a'a, in talauci ya dame ka, ka zauna ka yi alaula, ka zauna ka ta manzon Allah salati. In talauci ya dame ka, ta yin haka duk dare in yayi, ka ta manzon Allah salati. Daren Juma'a kai ta yi, kuma ka tashi tsayin daka, ka kai girman kai. Kowace sana'a da ka yi, za a yi maka maganin duk wata damuwarka. Ba wai in talauci ya dame ka je ka ƙara aure ba. In gane ai ko? Ka ƙara aure, haihuwa ya to, musamman ka aure mai ƙananan shekaru a yanzu, kana auren ta ta haihu, bayan shekara 2 ta ƙara haihuwa, bayan shekara 3 ta ƙara haihuwa. In ɗan nan naka ka dage ya tafi makaranta, to da ɗan sauƙi sauƙi ko kai yanzu makarantar ma ba fa irin da ba fa, yanzu ba aikin yi, saboda miyagun mutane sun hana ma da a samu aiki a walwala da a samu aiki da dama ma sai an saya an biya da kuɗi ake samu. Da daman aikin da an toshe. Yanzu ma in kana son aiki ko me ka karanta, ka yi haƙuri in dai NNPC ne ka haƙura, ka yi haƙuri in FIRS ne ka haƙura, CBN ka yi haƙuri, NIMASA, NEMA da duk sauran irin wannan kawai ka haƙura da su, ka nemi irin ayyukan da aka matalaka tanadi suna nan a jihohi, abin da ya shafi karantarwa ko wasu ministries da sauransu, su ne irin naku aka yi. Amma can irin wayancan ayyukan ba ku a ciki, sai dai in Allah ya kwatan maka da rabonka. Jama'a, na fahimta aiko wannan magana kuma haka take, an sani aiko. Ko kuma ka nemi sana'a, ka nemi sana'a ta hannu ka iya, ko wani entrepreneurship ka kware a kai, sai a goga da kai, ka zo ka samu dukiya, ka yi abin da duk wannan. Amma wai ka ce kana son ka samu aiki a NNPC, ai san da kaga an yi advertising ko, to dama an gama.
Sanda ka ji an fito daga advertising, kafin ma sanda labari ya iske ka, kafin ka shiga portal ɗin ma an kulle. Haka abin za ka ga yake. To kawai ka haƙura da ka gani irin wannan, ko wani DPR a baka a cikinsu wanda za su samu aiki a irin wannan wurin, ba ku a ciki wayan talaka. Kuma nan ko ba ina bata ƙasa ta bace ba, haka yake da a ƙasashe da ka gani, a ƙasashen da suke nan kusa-kusa nan ƙasan Egypt su ma haka ake. Su ta ma cewa ake ɗan talaka wai yanzu yana son ya zama ofisa, kamar yana son ya shiga Kulliyatul Harbiya, shine kamar NDA, ita ake cewa Kulliyatul Harbiya, ko wannan makarantar na Wudil, dan talaka a irin wuraren su, dan talaka yana son zai fito a matsayin ofisa a ƙarƙashin police ko immigration ko custom ko soja, air force ko navy ko land army ko duk wannan. Kai kana dan talaka, za a ce kawai wannan mafarki kake, bai yiwuwa. Akwai wa'anda aka ware su ne wannan aikin yake nasu. To dama dama ma mu a nan ma mun ma fi su a nan, tunda mu dan talaka yana iya biyowa ya zama ofisa a police ko a sauran abubuwan da na ambata. To shine haka duniyar ta juye, sai dai kawai mu miƙa al'amari zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi yasa karatun yanzu mabuɗi ne. Ka sani cewa yanzu kai ma 'ya'yanka tarbiyya don su gane karatu da suke ya inganta musu ne su nemi sana'a yi, ya inganta musu ne su nemi kasuwanci, su iya zama da kansu. Ba wai su tunani kawai cewa irin da yanda aka yi ɗin nan ba, an yi primary, an yi secondary, mutum ya zama graduate, ya yi tunanin kawai a yana na yanzu shi hot cake ne, za a zo a neme shi aiki sai ya zaɓa. A'a, yanzu wallahi an buɗa ma hanya ne na ka san yadda za ka yi ka tsayi da kanka. Amma yanzu wai a yi ka yi karatu, ka yi tunanin kawai wai aiki zai zo, ka cika fom ka miƙa, ka yi tunanin za ka je jaraba ka ci a ɗauke ka aiki. A daina wannan mafarkin, kawai a nemi sana'a. Allah ya samu dace. Babu istihbabi ziyaratil qubur lirrijali wa ma yaquluhu zair. Wannan babin yana nuna mana mustahabbi ne ziyaran kaburbura, amma maza ne ake so su ziyaran kaburbura, banda mata, da kuma abinda shi mai ziyarar zai faɗi idan ya je kaburbura ɗin, ma'ana idan ya je makabarta. An Buraida ta radiyallahu anhu annahu qala, daga Buraida Allah ya yarda da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, na kasance na hana ku ziyaran kaburbura, fazuruha, amma yanzu ku ziyarci kaburburan, domin ziyaran kaburbura yana tunatar da mutuwa. Malam, idan ka je makabarta ka gani, yana nuna maka cewa ba dai ana nan ana shiga Land Cruiser ba da manya-manyan gidaje, ana nan ana toroko in an taho. Malam, in an kaga irin sun taho, ko yau mun yi taro da irin su, in suka taho za ga ana ta gudu, malam, ana kakkaucewa, ana gudu, ana ta gyaggyarawa. To wallahi ana nan can, wannan kasan tana nan tana jira, ba a makasar sassabe. Ko kun taba gani an tafi makabarta ana ɗaukan fitiki ana ɗan rarrage ciyawa da ke ciki, ko ana gyaggyara wasu hanya? Wannan ba a yi, haka kawai take. In ka ga an taba wani abu, an kawo gawa ne kawai a haka a zo a zuba ramin ne da za a mutum a tsuki a haka a tafi a shi. Yana nan yana jiran mu, ɗaya bayan ɗaya duk za a tafi, babu kuma abin da zai sa maka kuɓuta sai aiki. Shi yasa yana da kyau ka ziyarci kabari, dan yana tunatar da mutuwa, zai sa aiki ya gyaru. Da yawa ba sa ziyaran makabartan, sai dai an tashi kai sai su ji kawai kwatsam an kai sun tafi. Kuma haka za a ji din kwatsam, za a ji lokacin kawai ta taho ita mutuwan. To wannan hadisin ya ƙunshi abin da ake ce ma gogewa da tabbatarwa, shine annasikh wal mansukh. Da manzon Allah ya hana ziyaran kabari, amma yanzu ya ce na yi muku umarni da ku ziyarta. Mustahabbi ne ziyaran kaburbura dan yana tunatar da mutuwa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wa Aisha radiyallahu anha annaha qalat, daga Aisha Allah ya ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kasance, kullama kana lailatuha, duk sanda kwananta ya kasance, min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah in aka ce yau kwananta ne, ya yana fita, min akhirin laili, a ƙarshen dare manzan Allah yake fita, ilal baqiya, zuwa can makabartar Baqiya, yana fita ya tafi can. Fa yaqulu, sai manzan Allah ya ce, assalamu alaikum, Gaisuwa nake muku irin ta musulunci. Dara qaumin mu'minina, gidajen mutane muminai. Wa atakum ma tu'aduna, abun nan da aka muku alkawari gashi ya zo muku dai, kowa ya gani. Abun da duk aka muku alkawari dai yanzu kun gani. Gadan mu'ajjaluna, kuma gobe lalle ne za a jinkirta muku shi. Mun gane ai ko? Wa inna, ma'ana da abin da aka faɗi muku za ku gani, za ku gan shi gobe. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, kuma in Allah ya so mu ma ba za mu dawama a nan ba, muna nan tafe. Zaka ce to wannan ba su ji? Wallahi suna ji. Idan ka tafi kai sallama inda matsoho ke kwance, ya sani ka zo, kuma ya ji daɗi ka kawo mai ziyara, kuma ya ji daɗi da addu'ar da ka mai. Idan ka tafi makabarta ka san kabarin mahaifinka, ko ma baka san kabarin ba, amma dai a wannan makabarta aka rufe shi, ka shiga makabartan ka ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, sun ji ka. Idan ka ce ya Allah, ina roƙonka mahaifina ka yafe mishi, ka isar da haske a gare shi, ka yalwata mishi, ka buɗaɗa mishi, ka sanyaya mishi, duk ya ji daɗi, kuma addu'a za ta amfane shi, yana ji. Idan ma a nan gida kake yi, Allah na kai mai, yana ji. In kuma ka daina mai, baka mai addu'an ne na ko in kula kawai, ka damu da rayuwar duniya ne, duk wannan abu ne wanda yake sananne da Allah zai sanar da su. Akwai lokacin da Ali ibn Abi Talib ya tafi makabarta, sai yake bayan ya irin wannan are yake cewa, sai yake ba su labari, yake cewa al'amwalu qusimat, ya ce dukiyar nan da ku bari an fa gama rabo, kowa ya samu nashi. A 'ya'yanka wane ya aure, wane ya kama abu kaza, wane ma ya barbaɗar da dukiyar ta ƙare, an gama rabo an yi. Matarka wancan, ya ce wan nisa'u tazawwajna bi ghairikum, mata kuma sun auri wasu mazajen sun manta da ku. Gidajen da kuka gina ma a nan wanda ya aure ta ya zo yake zaune da ita. A gadon da kuke kwanciya da iyalin wani, nan gadon ya zo yake kwanciya a mijinta na wanda kowa ya shaida cewa mijinta ne. Duk an yi wannan. Shine sai suka ce to, sai suka ce mishi ai ba su ji. Sai ce wallahi suna ji, ku ba ku fi su ji ba, suna ji. Duk abin da kuma aka muku alkawari kun tarar duk wannan. To shi yasa ma jama'a, wannan ma ya ishe mu na menene ma za mu damu kanmu game da abubuwa. Shi yasa da kuka gani ko mu stand ɗinmu akan wani policy in gwamnati ta shigo da shi na za a yi shi, ba fito na fito muke da gwamnati ba, a muna yi ne kawai a babi na enlightenment don a kuɓuta tsoron abin da za a je a taras ɗin shi ne. Mun fahimta ai ko? Kuma akwai wanda sun yi shugaban ƙasa, sun yi shugabancin ƙasar nan, akwai wanda da dama sun mutu. Ba Umaru Musa ya tafi, ba Shagari ya tafi, ko ba Abacha ya tafi, ba Murtala ya tafi, eh, dukansu, eh, Shonekan ya tafi. To kaga babu miya, to kaga ga Shonekan shi ma ya tafi. To a haka za su ta tafiya ɗaya bayan ɗaya, duk za a je, kowa zai je. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a, babu abin da zai mutum amfani sai abin da ya aikata. Allah ba kuma zai yafe haƙƙin wasu ba. To shi yasa duk da ku ga ana yin wannan abin, amma ku sani cewa ku 'yan ƙasa wallahi ba ku isa ba. In gwamnati ta ce ga wani abin da za ta yi, wallahi 'yan ƙasa ba ku isa ba. In gwamnati ce lalle lalle sai ta yi, to sai ta yi. Wanda zai iya hana ta kawai Allah. To amma ku gwamnati a tsakaninku da Allah kawai, kamar yadda ku talakawa a tsakaninku da Allah kawai, ku riƙe abubuwa huɗu: tawakkali, imani, tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yaƙini akan cewa duk abin da Allah ya ce zai faru sai ya faru. Da wannan yaƙini, shi yasa in ku riƙe wannan sai ku samu kuɓuta. To shi yasa yanzu muna nan, mu dai mun yi wa'azi, mun faɗi stand ɗinmu. Idan Allah ya sa an ji, aka zo aka gane ba ya aiki da wannan ba, kamar 'yan majalisu suka hura wuta, suka dage, suka hana da ayi, ba su karɓi da wani abun da za a ba su na gefe ba ko wani abu makamancin haka, shikenan sai a kuɓuta. In kuma aka juye aka gani, to shi kuma nan za mu zo mu fito mai wata magana wacce za ta sa 'yan ƙasa su ƙara fahimta cewa lalle musulunci ya gama mana komai. Shi ma duk za mu fito da shi, kowanne na da lokacin shi.
Shi yasa wani babban malami na je ke ba da labari, ranan da aka ce Isra'ila ta mamaye masallacin Kudus, ta mamaye ƙasan Falastin da sauran abubuwan da ya faru, ya ce wallahi shi sujada ya yi godiya ga Allah, ya ce, "Ya Allah, na gode maka." Sai aka ce, "Kai murna kake?" Sai ce, "Ba murna nake yi ba, abinda manzon Allah ya faɗa ne zai faru, gashi ya faru, na cewa ba a abin yanda yake haka ya taho, shine nake godiya ga Allah a kan shi." Sai ce, "Amma wayannan dattin ba komai ba ne ba, mun saki Allah ne, da za mu komo mu riƙe Allah duk tarwatsa su za mu ce wannan ba su ne damuwa ba." Abin da ya faɗa, ku sani cewa duk abin da ya zo cikin Alkur'ani da duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato akwai abin da muke ce ma waƙi'i, shine reality. Ƙarara za ka ga zai faru, ba zai saba ba, daidai da daidai za su tafi. Ya ce, "To shi nake godiya ga Allah da hakan ya faru a idanmu muna raye, dan an faɗa haka, to yanzu ya faru mu muna raye, shine muke godiya." To babu mamaki ko mu ko wasunmu na abin da manzan Allah ya faɗi shi ma zai faru, inda itace zai ce, "Ya Muslim, ya kai musulmi, ta'ala, zo nan, ga Bayahude a baya na, kashe shi." Zai iya faruwa muna raye, ta yi kuma ya faru bayan ba mu raye. Kaga irin wannan ilimin da ake karanta, sai su ce, "Ai ko mun ji muna ɗan shekara 5 misali," ko irin wayannan yara da ba su wuce yan 10 zuwa 15 ba, sai su ce, "Ai ko gashi yanzu lokacin sun kai shekara 70 misali ko ƙasa da haka, mu lokacin mun riga mun tafi ba mu nan." Sai su ce, "Ai ko ni da akwai sanda nake halartar masallaci, an faɗi irin wannan, gashi mun gani." Jama'a, muna fahimta ai ko? To yau wannan shine shi yasa wannan mu sani cewa musulunci ne mafita a duk wani halin da ake ciki, ba wai hali na wawaye ba. Duk wannan abin shi yasa wato shekaru da ku gani matters. Mun fahimta ai ko? To mun gode wa Allah da ya sa tun a can a baya mun raɓu dattawa ko mun raɓu malaman na ainihi. Yanzu a wannan wasu da aka taho ake yin magana game da wannan maganan tax reform ɗin nan, wanda akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi reforming ɗinsu, amma da an aje su, ai aka kawo maganan tax. Wasu da suka ji, akwai wani yaro da na ji a Bauchi yake yi ta tsinuwa, ya ta zage-zage. Na ce, "Kai, ka gawawa, ai kai ba nan dici ba nan abin yake ba, ai ba nan ne ɓangaren ba, shine solution ba. Musulunci da yake ya ba mu mafita, babu wani abin da zai taso yanzu a ce to a yanzu mun rasa yadda za mu yi, ga manzon Allah ba shi ba, musamman mafita ba. An ban mana komai, an ban mana komai. Kuma akwai irin abubuwa manya da suka taho, ba ƙananan yara ne za su shigo su gaba, dattawa ne su ne za su shigo su fito su kalli abu su ba da mafita, ba ƙananan yara ba. Shi yasa ko yanzu ka gani wannan ba da sarran mu, ni da ka gani na yi huɗu ba ko muke yin magana akan wani policy na gwamnati, wallahi ba da sarran mu bane ba. Abu ne da ya zame larura kawai namu faɗi don a ji ko za a iya gyarawa, amma ba don za mu iya tilasta gwamnati ba. Kuma mu mun sani cewa duk wani abun da muka san cewa bore, ko da bore yanzu da za a yi bore a ce zai iya sa mu samu abin da muke so, wallahi mu sai mun yaƙi boran, ba mu tare da boran, saboda mun san bayan bore sharri ne. Mun san manzon Allah ya hana yin bore, ko da boran ko zai kawo alheri, manzon Allah ya hana. Ka ko ba za mu taɓa yadda mu ce mun harzuka da ai wannan abun ba. In mun gani ma za mu tare, sai dai in abun muka ga mu zai kawar shi ne kuma sai ka koma gefe ka sa ido. To shi yasa mafita a wurin addinin mu take. Gane ai ko? Manzon Allah yake cewa, "Allahumma ighfir li ahli baqi'il gharqad." Ya Allah, ina roƙonka da ka gafarta ma ma'abota wato wannan gida na kaburbura da yake wurin da ake ce ma Baqi'ul Gharqad, wato wuri ne da ke da itatuwa masu ƙaya, magarya kenan ko bacin magarya akwai wannan mai muke ce mata kurna, ita ma tana da ƙayoyi ko. To wannan da suke zaune wanda wurin ke da irin waɗannan itatuwa, ya Allah, muna roƙonka da gafarta musu. Wannan yana nuna maka manzan Allah na da zumunci. In dai kai mai zumunci ne na gaske, to duk wanda ka rasa shi ka dinga zuwa kana ziyartar shi a kabari, kai sallama, kai mai addu'a. Haka manzan Allah ke yi.
Saboda zumunci yana yawan zuwa. Aisha ta ce duk ran da yake ɗaki na sai ya fita, yana tuna wayannan ƴan uwan shi, wasu sun mutu wurin ɗaukar kalmar Allah, wasu sun mutu saboda rashin lafiya. Mun gane ko? Wasu kuma dai irin ajalin da ya sauka musu, manzon Allah yana tuna su cewa ƴan uwana ne, mun yi tafiya tare, mun yi ma Allah aiki tare, mun zauna mun ci abinci tare, sun kasance suna zama suna koyan ilimi a wurina. To shi yasa manzon Allah yake zuwa inda aka rufe suke musu addu'a, bai mantawa da su. Ku kalli ainihin wafa'i, cika alkawari. Jama'a, muna ganewa ko? Kabarin yar uwarka a inda aka birne ta, duk sanda ka biya ta wurin, biya ka yi mata ziyara, ka mata addu'a. Kabarin ɗan uwanka haka, kabarin ɗanka haka, kabarin mahaifinka haka, kabarin mahaifiyarka haka. Lokaci lokaci kana zuwa kana ziyara, kana musu addu'a. Domin wani abu guda mu sani cewa yanda mai rai in an yi mishi ziyara yake jin daɗi, haka mamaci yake jin daɗi in ka kai mishi ziyara. Kada ka ɗauka wai in sun mutu shikenan an riga an mutu, in an yi ziyaran ba sani ba. In ka je ziyara sun sani, in ba ka zuwa ma sun sani. Ina fahimta ai ko? To wannan duk shine, Allah ya sa mu dace. Allah madaukin sarki da ta da mu. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. To za mu tsaya a nan ko? In Allah ya kai mako mai zuwa za mu tashi hadisi na 583 insha Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa. Duk abin da zai kawo wargajewar zaman lafiyar wannan ƙasan, Allah ya tarwatsa shi ko menene shi. Duk abin da zai kawo mana kwanciyar hankali, Allah ya tabbatar mana da shi. Abin da zai tada mana da hankali, Allah ya raba mu da shi, Allah ya kawo mana da shi. Abin da zai sa mu cikin kuncin rayuwa, ya sa mu cikin damuwa, ya sa mu cikin kakanaka, ya sa mu cikin wayo Allah, Allah ya kawo mana da shi. Ko menene shi, ko wane ne shi, ko yaya yake, ko mi ƙarfin shi, ko mi ikon shi, ya Allah muna roƙon ka kawar mana da shi domin ikon ka. Ya Allah, wannan shine abin da muke yin fata na alheri ga kawunan mu, ga ƙasar mu, ga kuma duk jama'ar da suke cikin wannan ƙasa. Allah ka tabbatar mana da alheri. Allah ka tarwatsa 'yan Boko Haram, ya Allah ka tarwatsa su, ya Allah ka wargaza su. Ya Allah muna roƙonka da ka tarwatsa bandits. Ya Allah muna roƙonka da ka tarwatsa kidnappers a duk inda suke, da wanda duk suke tare da su a cikin gari ko a cikin daji, da wanda duk suke tare da su wanda ake kaso tare da su, duk wanda ake raba kuɗin tare da shi, da duk wanda suke cinne, ya Allah ka tarwatsa su, ya Allah ka wargaza su baki ɗayan su, ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙon ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Arzikin da ke cikin wannan ƙasa ka ba da daman yanda za a amfana da shi, ka ba daman yanda za a amfana da shi, ya rabbal alamin. Ya Allah muna roƙonka da ka zaɓa mana shugabanni na gari. Ya Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari domin tsarkin sunan yanka, ya rabbal alamin. Ya Allah mun yadda da za ka yi, mun yadda da kai ke yi, mun yadda da kai ne malaba, mun yadda da kai ne za a jingina da kai. Ya Allah ka inganta mana imani, ka inganta mana tawakkali, ka inganta mana yaƙini, ka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Ya Allah ka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.